Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon da FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana dai Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Dama Sun Faɗa Mun, wallafar Jibrin Adamu Jibrin Rano. Inda shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Zainab kullum take cikin damuwa, sai dai ta keɓe kanta a gefe guda, ita kaɗai ta yi ta kukan zuciya. Kamar yadda mahauniya ke rikiɗewa zuwa launi-launi, gani take yi kawai Aliyu shi ma zai iya rikiɗe mata ya koma Tahir. Gani take yi zai iya mata irin yadda Tahir ya yi mata, ya ce ba zai aure ta ba, a daidai lokacin da ta gama shaƙuwa da shi, musamman ma yadda ta yi imani duk macen da Aliyu ya ce yana so, za ta so shi. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ga ta kuwa Allah ya jarabce ta da matsananciyar kunya, irin kunyar da ba kasafai take iya ɗaga ido su haɗa ido da Aliyun ba ma, saboda gani take yi kamar duk ajin kowa ma kallon sa yake yi. Ba don haka ba, da babu abin da zai hana ta ta dinga zuwa gun Aliyu a duk lokacin da ta ga wata macen ta je gurin shi, in ya so duk ma maganar da za su yi a yi a gabanta tana gurin. A cikin irin wannan halin wata rana Zainab ta shigo ajin a makare, idan ta kuwa yana kan kujerar da Aliyu yake zama, dama hakan take yi, shi take fara kallo idan ta shigo cikin ajin. To a wannan rana sai ta ga baya nan, sanadin da ya sa ta fara tunanin shin bai zo ba ne, ko wani gurin ya je. Bayan ta shiga cikin ajin ta zauna ba ta daɗe ba, sai ta gan shi sun shigo tare da wata Khadija, wacce ita ce mataimakiyar shugaba a ajinsu. Sun shigo suna dariyarsu wacce ke alamta hira suke yi dama. Kawai sai ta ji wani abu ya zo ya tokare mata a wuyanta, don kuwa ba za ta taɓa mantawa ba, Khadija ce mace ta farko da ta taɓa faɗa mata cewa tana son Aliyu tun kafin su fara soyayya da shi. Don haka kawai sai ta ji ba za ta iya zama a cikin ajin ba saboda yadda take ji kamar za ta yi kuka. Kamar yadda kuma lokaci guda ta fara jin numfashinta yana barazanar ɗaukewa. Kawai sai ta tashi ta nufi ƙofar fita bayan sun haɗa ido da Aliyu. Ta kawar da kanta da fuskarta a ɗaure. Kai tsaye ta nufi bakin babban ƙyauren ganuwar makarantar, ko waige ma ba ta yi. "Ina kuma za ki je?" In ji Aliyun da kawai sai ganin shi ta yi a gabanta. "Gida zan koma," ta ba shi amsa da muryar ta mai barazanar tsinkewa da kuka. "Karatun kuma fakin fasa?" Ya ƙara tambayarta. "Eh, zai fi min sauƙi na haƙura da shi na koma gida kawai." "To saboda me?" Ya ƙara tambayarta. Ta ɗago kai ta kalle shi, har a lokacin akwai barazanar fitar hawaye daga idanuwanta. Ta ce masa, "Ba zan iya jurar ganin wata ta dinga raɓar ka ba, shi yasa saboda sai na dinga ganin kana rikiɗe min kana komawa Tahir." Take ya murmushi yana kallon ɗaurariyar fuskar ta Zainab, wacce ya riga ya san irin zazzafan kishinta, ya ce mata, "Zainab ta Aliyu, Aliyu na Zainab." Ya faɗa hakan yana mai yi mata dariya, ya ce, "Na rasa me yasa kike so ki dinga ɓata ranki akan mutumin da kika daɗe da sai zuciyar har ma kika ba da kuɗi kika ɗauka. Ban ma san ta wace hanya kuma kike tunanin wata za ta iya yi miki ƙwace ba, ke da abarki. Ko da yake baki amsa sunanki na mace ba idan har baki kishi irin naku na al'ada ba. To amma ki kwantar da hankalinki, zo mu je in faɗa miki wata magana mai daɗin gaske." Ya ƙare yana murmushi tare kuma da ƙifta mata ido guda ɗaya. Haka kurum sai ta ji zuciyarta ta yi sanyi har wani ɗan murmushin ba da ta kubce mata haɗe da jin kunya, da sun koyar da kanta tana satar kallon Aliyun nata. Babu musu kawai sai ta juya ta bi shi suka koma zuwa cikin ajin. "Yawwa, ko ke fa?" cewar Aliyu bayan sun fara tafiya da ita. "Bakin ga yanzu kin fi kyau ba da kika yi murmushi?" Ya ƙara tambayar ta yana dariya. "Idan kin je gida ki tambayi Umma ki ji, za ta faɗa miki cewa kwata-kwata Zainabin Aliyu Ba ta kyau idan tana fushi. A lokacin ne kuma Zainab ta tuno baki a shagwaɓa ta ce, "Ni fa ba sunana Zainabu ba, ka daina ɓata min suna, ni sunana Zainab." Ali ya dariya. "To Zainab, ki kwantar da hankalinki kamar kina cikin jirgin ruwa, sannan kuma aka ba wa mahaukaci ya tuƙa shi. Ke ma kin san babu wata ƙofa duk ƙanƙantarta da soyayyar wata macen za ta samu shiga cikin zuciyata, zuciyata ta ki cike kaɗai, sai kin zama amaryata kuma uwar ‘'ya'yana ta gobe insha Allah. Ko yanzu a shirye nake idan kin je gida ki sanar da su baba cewa yau ko gobe zan turo magabata na a yi maganar aurenmu, kowa ma ya huta." Sai kuma naga take shi. "Da gaske kake yi?" Ta katse shi da tambaya cikin alamun farin ciki da mamaki. "Ato, ko ba kya suna ne?" Shi ma ya tambaye ta ba tare da ta amsa ba, kuma ya ɗora. "In dai kin amince kuma babu matsala, ni wallahi da gaske nake yi, na amince," ta amsa da wata murya ciki-ciki kamar wacce mara ta shaƙe ta. Cikin ikon Allah kuma, da yake dama iyayen Zainab ba ƙaramin san Aliyu suke yi ba, suna matuƙar ganin girman shi, sanadin da ya sa ba a samu wata tangarɗa ba, aka amince da shi. Mahaifin Zainab ya bi duk wata hanya da ya kamata ya bi wajen bincikar halayen Aliyu, amma bayan an yi bincike bai samu wani guri guda ɗaya da aka kawo kushen Aliyu ba. Matsala ɗaya ce babu wanda ya san takamaiman sana'ar Aliyu. Kowa dai ya san Aliyu goro yake siyarwa, kuma mota-mota ta goro ake sauke masa. To amma abin da yake yi da kuɗi ya wuce misali. Kun ga dai mota uku Aliyu yake ja, kuma kowaccensu ba ta wasa ba ce. Ga kuma tamfatsetsen gida da ya gina, banda yawan kyaututtuka da zaka ga yana yi na ban mamaki. Aliyu ya sha ba da kyautar gidaje, balle kuma mota ko babur abin banza. Don haka sai da mahaifin Zainab ya kira shi gaskiyar lamari akan wannan abu, da yake shi mahaifin babban mutum ne kuma malamin addini a gefe guda. Ali ya masa rantsuwa tsakanin shi da Allah cewa iyakar sana'ar da yake yi kenan, sai kuma wasu kuɗaɗe na gado da mahaifinsa ya mutu ya bar masa. Don haka mahaifinta ya yarda da shi ya kuma ba shi damar ya kawo sadaki da kaya a ɗaura musu aure. Kun ji fa a kan doron da aka yi auren Ali da Zainab. Kun ga kuwa ai dole ne a samu matsala idan har Zainab ta je gida ta faɗa wa mahaifinta abin da yake faruwa, tun da dama tun farko an saka masa tantama akan takamaiman sana'ar tashi, dan dai ma ya ji ana yaban kyawawan halayen Aliyu ne, sannan kuma ya yi masa rantsuwa da Ubangijinsa cewa sana'ar shi kenan, kuma a yadda yanayin shi ya nuna a lokacin iyaka gaskiyarsa kenan ya faɗa. Shi yasa mahaifin Zainab ya amince ya aura masa ita. Dalili kenan da yasa Aliyu baya son Zainab ta koma gida, ya fi so su haƙa komai tare su binne a gidansu shi da ita. Babi na huɗu, kaza da tone-tone ta tono wuƙar yanka ta. Ali ya ce, "Ki zo mu je ki kwanta, kin ga baki da isasshiyar lafiya Iman." Ba musu kuma ta bi shi kamar raƙumi da akala har zuwa gaban gadon nasu, sai dai har lokacin zuciyarta a cunkushe take da tarin tunani kala-kala. Ya riƙe hannunta ya kwantar da ita kamar jaririya, kana ya ɗauki ƙaton bargo da ke kan gadon ya rufa mata, sannan ya je durƙusa a ƙasa a gefen gadon ya fuskance ta ya ce, "Iman, ki taimaka ki tausaya wa rayuwata, ki yi bacci, ba sai na faɗa miki kin fi kowa sanin ina matuƙar ƙaunar ki ba, ƙauna kuma irin wacce ba zan taɓa iya cutar da ke ba ko kuma na zuba ido a cuce ki. Damuwarki duk ƙanƙantar ta tana haifar min da matsala a rayuwata, ki haƙuri ki yarda da ni don Allah, wallahi ni ba irin mutanen nan da kike zargi ba ne, kin ji muradi na?" Ya ƙare cikin salon magiya gauraye da damuwa. Ko tantama ba ta yi abin da ya faɗa gaskiya ne, yana mutuwar santa, don ko ita kanta har mamaki da tausayi yake ba ta wasu lokutan idan ya yi mata wasu abubuwan, sai ta dinga tambayar kanta, wai wani irin so Murad ɗinta yake yi mata ne? Ita ba ta taɓa tunanin yadda Aliyu yake so, ita ba ta taɓa tunanin a yadda Aliyu yake zai so ta haka ba, balle har ya dinga yi mata bauta baya gajiya. Shi yasa ita ma kullum ƙara ƙaunar shi take yi, tana yi masa biyayya ko da akan abin da ba ta so ne, saboda Aliyu ya cancanta. Ta ƙaƙalo wani gajeren murmushi ta ajiye masa, lokaci guda kuma ta ce masa, "Murad, na yarda da kai, wallahi kuma kai ma ka san ni ma ina ƙaunar ka fiye da duk abin da na taɓa mallaka a rayuwata, kawai dai kuskure aka samu har na kasa fahimtar ka, har ranka ya ɓaci, amma insha Allahu zan ci gaba da yarda da kai har ƙarshen rayuwar." Ta ce da shi, Ya kamata kai ma ka kwanta. A lokacin ya yi matuƙar jin daɗin kalamanta, ya ji daɗin yadda ya samo kanta sosai, sanadin da ya sa ji sabuwar ƙaunar Iman ɗin shi ta ƙara ratsa shi. Tuni shi ma ya wadata fuskarsa da wani murmushi da ya sa kumatunsa ya ɗan loɓa kaɗan, abin da yake matuƙar burge Iman ɗin tashi. Kafin ya bata amsa, kira ya shigo wayarsa, ya zaro wayar daga aljihun shi wacce baƙuwar lamba ce take kiran nashi. Ya ɗaga ya kanga a kunnensa haɗi da yin sallama. Muryar mace ce ta amsa sallamar. Ya tambaye ta wace ce? Khadija ce ta bashi amsa. Au, Khadija ke ce da wannan lam? Kafin ya ƙarasa, irin kallon da ya ga Zainab ta jefe shi da shi na wacce Khadijar kake nufi, ya hana shi ƙarasa zancen nashi. Kawai sai ya miƙe ya juya mata baya suka ci gaba da gaisawa. Har yayi wayar ya gama Zainab tana jin shi. Zuciyarta tana yi mata wani ƙaiƙayi kamar bata ji daɗin kiran nasa ba. Yana gamawa kuwa ya ajiye wayar a kusa da ita ya ce, bari na je na yi sallah na dawo gare ki Iman ɗina. Tana jin tsoron ɗakin ita kaɗai kamar ta bi shi su fita tare. Amma kuma haushin wayar da ya yi da wata a gabanta ya sa ta share shi har ya fita bata tanka masa ba. Yana fita kuwa ta ji wayar ta yi ƙara alamar shigowar saƙo, haka kurum sai ta ji gabanta ya faɗi da ta haɗa ido da wannan waya. Kafin a je ko'ina kuma wani tunani ya fara kimtsuwa a cikin zuciyarta, kar dai fa a ce Khadija ce ta turo masa wannan saƙon soyayyar. Ta tambayi kanta, ai ko firgigit sai ta miƙe zaune ta fusgi wayar ta hau dubawa, kamar yadda ta zata kuwa haka ne. Khadija ce ta turo masa wani saƙo na soyayya, zantuka masu tsuma zuciya. Tana gama karantawa wani ƙululu ya taso tun daga farcen ƙafarta, ya biyo ta gaɓoɓinta ya zo ya mata ƙabe-ƙabe a maƙoshinta, da san lokacin da ta fara zubar da ƙwalla ba. Kenan ma Aliyu muna furta ta yake yana soyayya da Khadija ban sani ba? Zuciyarta ta fara tuhumarsa, sai kawai ta fita wannan saƙon ta shiga ɓangaren saƙonnin wayar tashi, ta fara dubawa ga baki ɗaya ko za ta sake ganin wani saƙo na wata mace. A wurin wannan laliban ne kuma allura ta tono garma, ta ga wani saƙo mai ɗauke da cewa, mai gida, ba a samu wannan huhun duka ba, na mutum 5 kawai aka samu. Ta karanta takaitaccen rubutun kamar yadda ta gan shi a cikin wayar. Huhu kuma? Ta tambayi kanta cikin firgitacciyar zuciya. To me hakan yake nufi huhu? Na mutane kenan? Ta sake tambayar kanta. Don kwa ta ji wanda ya turo saƙon yana cewa na mutum 5 kawai aka samu. Wataƙila mutum 5 kawai suka iya kamawa suka kashe, suka cire huhunsu za su ci a ƙungiyarsu ta asiri. Zuciyarta ta ƙara rawaito mata hakan daga wata ƙwaƙwalwa da ta ƙware wajen ziga. Yanzu dai zargin da take yi wa Aliyu ya zama gaskiya kenan. Yanzu Murad ɗinta ɗan mafiya ne ashe? Ya aka yi Murad ɗinta ya mata haka? Yaya aka yi Murad ɗinta ya shiga wannan harka duk da irin baiwar da Allah ya masa da ba kowa ne yake da ita ba? Ya aka yi bata sani ba sai a yanzu da lokaci ya ƙure mata. Ta rintse idanuwanta ta buɗe cikin takaici tare da samun tabbacin ba mafarki take yi ba, lallai da gaske ne, Murad ɗinta ɗan mafiya ne. Tunanin saƙon Khadija ita ma ya ƙara faɗo mata a zuciya. Ashe dama Khadija ba ta haƙura da Murad ɗinta ba, ta ci gaba da bibiyarsa shi ma yana biye mata. Ta ja wani dogon tsaki ta tuna ai Murad ɗin nata ma ya zama mai kyawun ɗan maciji. A haka faran-faran a ɓoye kuma Allah ne kawai ya san me yake aikatawa. Tsakin me yake yi kuma? Ali ya tambaye ta, sai dai a maimakon ta ba shi amsa kawai hawaye ya gani shar yana biyowa kan kumatunta. Kawai sai ta miƙa masa wayar ta juya masa baya, a zuciyarta tana jin tabbas ba dan dare ya fara yi ba da ba za ta kwana wannan gidan nashi ba tare da shi. Musa ya tara numfashinsa ya ce, ai kuwa dai, ni ma na amsa. Shi yasa ake cewa mata su daina ɗaukan wayoyin mazajensu suna dubawa, dan wayar miji tamkar albasa take, kina buɗe ta ne kina hawaye, amma wasu sam ba sa ji. Bashir ɗan kimiyya ya ɗora a cikin labarin nasa. Ai kuwa dai ita abin da ya ƙara ƙwarara mata gwiwa kenan da daina kokwanto akan cewa tabbas Aliyu ɗan mafiya ne, shi kuma da ya karɓi wayar bai ga wani baƙon abu a cikin wayar ba sai saƙon Khadija. Don haka hankalin shi bai kawo komai game da saƙon huhu ba, sai ya ci gaba kawai da rarrashinta akan saƙon Khadija. Washe gari kuma Zainab da tunani tuni ta tashi a cikin zuciyarta wanda take son samun amsoshinsu. Amma duk ciki ta fi matsuwa da sanin menene a cikin wannan ɗakin munafuncin da Ali yake rufewa. Wannan dalili ne kawai yasa har ta ji ta matsu kamar yadda babu abin da take so sama da ta ga Ali ya fita ya bar mata wannan gida nasu.
Don kuwa ta haka ne kawai take ganin hakan ta zai cimma ruwa, za ta san abin da Aliyu yake ɓoye mata, kamar yadda ta ƙudurce a ranta cewa duk ma yadda za a yi a wannan rana sai ta ga abin da yake cikin wannan ɗaki, ko da kuwa hakan na nufin ta ɓalla ƙofar ne ta shiga cikin wannan ɗaki. Matsala dai ɗaya ce yadda take da tabbacin Aliyu baya barin mabuɗin ɗakin, kullum da shi yake fita, to amma duk da haka bata karaya ba, kamar yadda take ji a ranta, lallai sai ta san yadda za ta yi ta mallaki makullin ɗakin kafin Aliyu ya fita. Nan da nan ta shiga maɓoyar hikimomin ƙwaƙwalwarta don neman tallafi ko Allah zai sa ta dace da wata hanyar da za ta zamar mata mafita har ta shiga cikin wannan ɗaki. Bata daɗe tana tunanin ba kuwa ta gano yadda za ta sanadin da zai sa ta gano yadda za ta samu damar buɗe wannan ɗaki, wanda hakan ya sa ta murmushin farin ciki da ta tuna lallai haƙanta zai cimma ruwa a wannan lokaci. Kai tsaye makullin ɗaya daga cikin ɗakin ta je ta cire, da yake dama duk irinsu ɗaya ne, wato na ɗakunan gidan. Sai dai babu na ɗakin da yake buɗe na wani ɗakin a cikinsu, sai da ta bari ya shiga wanka, sannan ta duba rigar shi ta ɗauko makullan ta sauya makullan da take zargin shi ne na munafikin ɗakin, wanda ta ɗauko ɗin cikin hanzari ta yadda ba za a taɓa cewa ta canja shi ba, tunda dama duk irinsu ɗaya ne. Ba daɗe da gamawa ba kuma ya shigo ɗakin bayan ya fito daga wanka, yana mai ƙura mata ido, kamar malamin da ya gano ɗalibinsa da yake satar amsa. Yasa ita kuma ta fara ji kamar ya gano abin da ta aikata. Sanadin da ya sa babu shiri ta sauke idanuwanta ƙasa saboda yadda ta ga yayi mata kwarjini sosai nan lokaci. Kafin yi magana kuma ta ɗauko wani tawul ta bashi domin ya goggoge ko kuma ya tsantsame ruwan da ke jikinsa. Yana mai binta da kallo na irin yadda ya ga kamar Iman ɗin tashi ta ƙara kyawu sosai. Ya yi mamaki da ya ga lokaci guda ta saki ranta kai kace ma ba ita bace yake ta fama da ita a daren jiya. Haka kuma ko kaɗan tunanin shi bai kawo masa akwai wani abu da take ƙullawa ba, saboda dama ya san Zainab da saurin sakkowa ko da ku ta yi fushi. Ita da kanta ta je akwatin shi ta zaɓo masa kayan da zai saka, da yake dama ita take zaɓo masa, ta je ta kai masa yana shafa mai tana mai bin shi da kallo. Haka kurum kawai sai ta ji kamar ta fashe da kuka saboda yadda take ganin wai yau Murad ɗinta za ta yaudara da yi abin da bai sani ba. Tunda suke abin da bata taɓa aikatawa kenan ba, wato ta yi abin da bai sani ba, balle kuma wanda ya hana ta. Shi yasa wannan lokaci jinta kawai take yi kamar wacce ta aikata wani gingimemar laifi. Sai dai duk da haka, ya za ta yi tunda Ali ya iya faɗa mata gaskiyar da take da buƙatar ta sani. Da wasa da dariya dai a haka suka rabu da shi bayan ta raka shi har bakin mota ya shiga, ya tafi cikin farin ciki. Don kuwa shi dai yana sanya ga Iman ɗin shi cikin farin ciki. Abin da bai sani ba shine a wannan rana Iman za ta buɗe masa sirrin da yake ta rufewa, sirrin da ba zai taɓa so ta sani ba. Babi na biyar, duk girman gona tana da kunyar ƙarshe. Cikin hanzari ta dawo wajen ɗakin jikinta yana ta faman karkarwa, ta ɗauko ɗan makullin da ta soke a jikinta, tare da zirawa a ɗan ramin shi ta fara ƙoƙarin buɗewa, amma ƙofar ta ce bata san wannan zance ba. Makullin ya ƙi kwata-kwata, ta yadda har ta fara tunanin ko ba na ƙofar ta ciro ba, amma daga baya ta sauya tunani ganin an daɗe ba buɗe shi ba, wataƙila ko tsatsa ce ya yi ta ciki, cike da tsoron kada rijiya ta ba da ruwa guga ya hana, ta ci gaba da mutsuka shi a haka a haka cikin nasara kuwa ta ji yayi laushi ya fara buɗewa. Da ya wata nan nauyar ajiyar zuciya tare da tura ƙofar sanadin da ya sa gaban ta faɗi bayan ta yi tozali da irin tsananin duhun da ɗakin ke da shi, sai dai duk da haka, don ƙarfin hali sai da ta kutsa kai cikin ɗakin duk da dai zuciyarta cike take da zulumi da fargabar abin da za ta tarar a cikin ɗakin. Ta ci gaba da takawa sannan hankali bayan shigarta cikin ɗakin lokaci guda kuma ta fara bin bango tana ƙoƙarin lalubar makunnar lantarkin da ke cikin ɗakin. Sai dai kuma kwata-kwata ta nemi makunnan ta rasa, abinda wacce bata san ɗakin ba ta fara tunanin zuwa ta ɗauko tocilan domin ta haska. Ta ƙoƙarinta na komawa ne ta ji ta taɓa makunnar, ta danna ta ɓas, haske ya gaure ɗan madaidaicin ɗakin wanda babu abin da ta gani a cikin shi, sai wata ƙatuwar durowa wacce aka yi wa fenti da launin kalarta. Kallon jar abar kuwa shine ya tuno mata da jan kayan ‘'yan mafiyan da ta gani a cikin mafarkin nata, sanadin da ya sa gaban ta faɗi, amma duk da haka zuciyarta tana ziga ta kar ta fasa, ki ce ki buɗe mana. Zuciyarta tana ta ƙara ziga ta karo na barkatai. Da alama kuma ta ɗauki zigar zuciyar tata.
Don kuwa kai tsaye ta tunkari doguwar durowar katakon da ke makale a jikin bango. Zuciyarta cike da tunani kala-kala, ta daɗe a gaban durowar amma kuma ta rasa takamaiman abin yi, kamar wacce take jin tsoro. Sai daga baya ne ta kama mabuɗar ƙofar, wato ta durowar. Ta ja da niyyar ta buɗe, amma sai ta ji ta ƙanƙam, wanda sai a lokacin ta lura durowar a rufe take da makulli. Ta ɗan kare kanta a cikin durowar, kamar kishiyar ta yi laɓe a ƙofar amaryarta. A tunaninta ko za ta ji wani abu, amma babu abin da ta ji. Ta sake ɗago da kanta, ta kama mabuɗin ƙofar ta fusga iyakar ƙarfinta, amma babu wata alama da take nuna cewa ƙofar za ta buɗe. Ta ƙara kai kunnenta a cikin durowar, jin wani abu kamar yayi motsi. Zainab! Ta ji kamar an kira sunanta da irin muryar da ta ji a mafarkin nata. Lokaci guda kuma ta fara jiyo irin dariyar nan da suka dinga yi mata, sanadin da ya sa ta yi firgigit, ta raɓa kanta a cikin durowar. Tana tsaye ta fara tsuma da karkarwa kawai, kuma sai ta ji ɗuf an sake ɗauke wutar lantarki. Ɗakin ya gauraye da wani irin baƙin duhu haɗe da wata dariya ta mugunta mai tsiwa kwatankwacin yadda za ka je idan ana ƙoƙarin tashin motar da ta ƙi tashi, wani ƙyaƙyaƙyaƙyaƙyaƙ, abin dai babu daɗin ji. Zainab! Ta ji an sake ƙwala mata kira, kamar yadda kuma ta ji ɗakin ya fara wani tambal-tambal kamar an ɗora ƙwarya a kan ruwa da yake ambaliya. Lokaci guda kuma ta ji ɗakin ya ɗauka da sautin sawun tafiya, kamar ana doso inda take. Ita dai ta yi mutuwar tsaye, zuciyarta sai harbawa take tai da sauri da sauri. Pat, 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 kamar za ta fashi. Musamman ma da ta ji adadin dariyar mutanen kamar ƙara daɗuwa take yi. Haka kuma sahun da ke nufo inda take kamar ma gab suke da shi da ita. Zainab! Ta ji an sake kiranta tare da dafa kafaɗarta. Sanadin da ya sa ta yi mutuwar tsaye tare da sandarewa kamar wacce wutar lantarki ta zuƙe wa jinin jikinta. Lokaci guda kuma da na sanin shiga cikin ɗakin ya kama ta kamar yadda ta daina gane komai.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Hassan Mamu da Ya'u, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yaku. Ni Murtala Abdullahi ɗan Suya nake cewa ga wanda bai samu damar sauraron mu a yanzu ba, za ku iya tuntuɓar mu ko bibiyar mu a shafinmu na YouTube a Dala FM Kano. Assalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.